Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Rashin ba da kaina a yi amfani da ni shi yasa aka hana ni takara a PDP, cewar Hajiya Fati, 'yar takarar majalisar jihar Gombe ta Kudu. 'Yar takarar majalisar jihar Gombe ta Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Hajiya Fati Gombe, ta danganta rashin tantance ta a matsayin 'yar takara da rashin ba da kanta a yi amfani da ita da wasu gurɓatattun jam'iyyar suka buƙaci haka. Matashiyar 'yar takarar, wadda kuma mawaƙiya ce, ta bayyana cewa duk wasu yarda da ɗan takara yake cikawa ita ma ta cika su, amma ta yi mamakin yadda masu kwamitin tantance 'yan takarar suka ƙi amincewa da ita ba tare da wasu ƙwararan hujjoji ba. Ba zan yi mamaki ba dan an ƙi tsayar da ni takara, saboda akwai ɗaya daga cikin mambobin da suke tantance 'yan takara da ya nemi na zo na same shi a otal ko kuma na bashi cin hancin 100,000 kafin a tantance ni. Ina da shaiduna, domin a lokacin da ya neme ni na zo na same shi a otal ɗin na yi rikodin maganar da muka yi, wanda nan gaba zan bayyana wa duniya tare da faɗin sunansa. Hajiya Fati, wadda ta kashe maƙudan kuɗaɗe daga aljihunta domin yaƙin neman zaɓe, sakamakon kin tsayar da ita takarar, dubban mata da matasa da ke yankin sun yi barazanar kin fitowa su yi zaɓe saboda kin tsayar da ita takara da PDP ta yi. Hazikar mawaƙiyar, wadda take da gidauniyar tallafawa mata inda take kai ziyara gidajen marayu, asibitoci da tallafawa marasa ƙarfi, ta kuma ja hankalin gwamna Ɗankwambo na jihar Gombe da uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa da su yi gyara a cikin jam'iyyar, kasancewar akwai gurɓatattu a cikinta. Manazarta na ganin cewa rashin baiwa Hajiya Fati kujerar takarar babbar asara ce gare ta sakamakon maƙudan kuɗaɗe da ta cire a aljihunta wajen yin hidimomin takara. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.